Matsalar tsaro na ci gaba da zama babban ƙalubale a Najeriya, inda hare-hare da sace-sacen mutane ke ci gaba da jefa al'umma cikin fargaba da kuma tashin hankali. Duk da maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke warewa domin sha'anin tsaro, har yanzu matsalolin ta'addanci, garkuwa da mutane da hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da ƙamari da kuma ɗaukan sabon salo a sassa daban-daban na Najeriya. A daidai lokacin da wasu sanatoci ke neman a binciki yadda ake kashe kuɗaɗen tsaro, Majalisar Dattawa ta yi watsi da wannan buƙata. Wannan yasa ake tambayar ko matsalar tsaro na buƙatar ƙarin kuɗi ne ko kuma dai ƙarin sa ido kan yadda ake amfani da kuɗaɗen. Domin jin ra'ayin masana kan wannan batu, mun tuntuɓi Malam Kabir Adamu, wanda masani ne kan harkokin tsaro a Abuja, akan ko binciken kashe kuɗaɗen tsaro zai taimaka wajen inganta tsaro a faɗin ƙasar nan.
Akwai hasashen cewa kuɗaɗen da ke cikin kasafin kuɗin ba a sakar da su yadda ya kamata. To, abu na farko shine a tabbatar da cewa an sakar da kuɗaɗen. Abu na biyu kuma a sa ido a tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen ta yadda ya kamata. A tsari na demokaradiyya dama kowane ɓangare na gwamnati, da abin da ya kama da ɓangaren zartarwa, ɓangaren majalisa da kuma na shari'a, suna da hakki a irin wannan sa ido. In dai har ana son a inganta tsaron a kuma ƙarfafa shi, to dole ne kowane ɓangare ya taka nashi rawa. Akwai buƙatar ƙarfafa sa idon, akwai buƙatar ƙarin kuɗaɗen, akwai kuma buƙatar inganta yadda shi kanshi ake gudanar da tsaron, saboda dalilai da yawa waƴanda ita Najeriya take ciki, akwai waƴannan duka uku. Amma kuma akwai fahimtar cewa kafin ma a kimiyyance a san ko akwai buƙatar kuɗaɗen, to dole ne a daƙile hanyoyin da kuɗaɗen suke salwanta.
A cewar masanin tsaron, baya ga samar da kuɗaɗe, akwai buƙatar tabbatar da cewa dukkanin hakkokin da ake warewa fannin tsaro suna isa inda ya kamata kuma ana amfani da su yadda ya dace. Amma a ɓangaren masana tattalin arziki kuwa, sun yi nuni da cewa yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati na da tasiri kai tsaye ga ingancin ayyukan tsaro. Don jin ƙarin haske kan muhimmancin sa ido da tabbatar da gaskiya wajen tafiyar da kuɗaɗen tsaro, mun tattauna da Malam Yusha'u Ali, masanin tattalin arziki, inda ya ƙarin haske akan batun.
Ko da yaushe idan ana tunanin cewa kuɗi ne zai maganin tsaro, to gaskiya ba shi ba ne, saboda rashin tsaro daga ɗabi'un mutane ne da kuma yardan mutane. Saboda ko a cikin gida idan mutane suka zauna lafiya, to mutanen gidan ne suka yarda su zauna lafiya. Kuma idan ba su zauna lafiya ba, to wannan rashin zaman lafiyan shi zai haifar ma da mutane rashin kwanciyar hankali. To haka tsaro yake. Saboda haka a tunanin wa tattalin arzikin ƙasa, ƙara yawan kuɗaɗen tsaro ba shi zai samar da tsaro ba. A'a, akwai wasu ginshiƙai waɗanda suke su ne suka gina rayuwa. Na ɗayansu akwai wato haƙuri, na biyu kuma akwai mu'amala mai kyau, na uku akwai adalci, na huɗu akwai kyautatawa.
Yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da damun al'umma, muhawara kan ko a ƙara kuɗaɗen tsaro ko kuma a ƙara sa ido kan yadda ake amfani da su na ci gaba da ɗaukar hankulan al'umma. Abin da jama'a da dama ke son gani shine sakamako mai kyau wanda zai kawo ƙarshen hare-hare da kuma tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.